الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode Allah wanda ya nemta mu da ni'imar musulunci ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan rana da muke gabatar da karatun wannan littafi, wanda shine darasinmu na biyu na sharhu usul thalatha, wanda bayani ya gabata kan muqaddimarsa, ko mun tabo wani ɗan ɓangare na daga sharhin muqaddima ɗin na shi mawallafi, wanda ya magana akan ababai guda huɗu da ya zama tilas wajibi akan mu domin mu sani. Shine jero mana su: ilimi, aiki da ilimi, yin kira zuwa ga ilimi, sannan haƙuri akan irin cutarwar da take cikinsa. Waɗannan abubuwan su muka kawo kamar yadda malam ɗin ya jero su. Da duba da cewa lokaci ya yi, muka dakata, muka ce sai yau insha Allahu za mu ɗora. To muna kan arrabi'atu, na huɗu, as-sabru ala al-adha fihi. Wannan cutarwar da mai karantarwa zai ci karo da shi a cikin wannan wa'azantarwa da zai zo ya yi. Shi ne wanda na faɗa mana, idan ba a taɓa karatun ba, za a taɓa mai karatun, ko dai za a taɓa wani abu da ya kama da haka, saboda ya ƙoƙarin kawo wa karatun cikas ko fusata shi mai karatun ko hana shi rawan gaban hantsi, saboda me? A daƙile abu. Sai kuma kwa bashi idan yana yi ba sai ya zama kaza ba, in yana yi ba sai kaza ya faru ba, a kurin zai da wahalar da kansa a banza. Ita kuma gaskiya ba a tare mata hanya. Rana ta fito aka ce tafin hannu baya rufe ta. Duk banga-bangar da za ka yi wa mai karantarwa ko mai wa'azi ba za ka yi ga nasara ba, saboda shi aikin da yake aikin Allah yake. Waye gada? Manzo Allah ya zo ya gada. Manzo Allah ya isar da saƙonni, kuma ya ce al-ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To ka ƙyale shi in kana son zaman ka lafiya. Annabi bayan da ba yi ba, kar a bar shi yayi, kar a bar shi ya kai labari, an yi tunanin a kashe shi, a halakar da shi, a cutar da shi, a musguna masa, har ta kai ta kawo dai gashi garinsa, garin haihuwarsa. Kowa ya fi son wannan abin nan mahaifarsa, amma yana ji yana gani. Dole Allah ya ce masa ya fice, ya fice, ya bari ya tafi wani wuri. Ba a fasa abin da ake ba, kuma addinin bai fasa yaɗuwa ba, kuma ya daga kansa, an nuna masa gabas iyaka, an nuna masa yamma iyaka, kuma ya tabbatar da babu inda wannan addinin ba zai je ba. Wannan addinin a haka zai ta malala, ya ta malala. Masu ‘yan tare ku ta tarewa, masu banga-banga ku ta banga-banga, masu hanawa ku ta hanawa. Amma dai wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun, wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushrikun. Ko mushrikai sun ki, ko kafirai sun ki, to wannan ba fasa za a yi ba, aikin gama ya riga ya gama. To sai mala ya ce wa dalilu, dalili akan wannan qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, Bismillahir rahmanir rahim, cewa ina mai farawa da sunan Allah mai rahama wanda yake kuma mai jin kai. Ce wal asr, Allah ya rantsuwa da al'asr, ma'ana da zamani, zamani ɗungurungun ɗansa gaba ɗaya, tare da cewar malamai sun samu saɓani, wasu sun tafi akan a sallar la'asar, wallahu ta'ala a'lam. Amma dai abin gane, abin fahimta a nan, Allah yana da dama ya rantse da duk abin da yake so ya rantse, amma ni da kai da ku da su da sauransu, wannan ba wanda yake da ikon irin wannan rantsuwa tarnatsa a da kwaran kwatsa, wannan ba daga cikin addini. Amma Allah zai iya rantsewa da ko menene. Amma mu sai doka ta hau kanmu, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wanda zai rantse da to ya rantse da Allah. In ku ba haka ba, to sai dai kai shiru, ka ja bakin kai shiru. Yanzu kun ga kuma amma da yawa za su yi ta rantsuwar da suka ga dama.
Da kuma wanda zai zo ya ganganta rantsuwar, ya san ƙarya yake amma kuma ya rantsa dan tallahi billahi wallahi. Wannan duk wanda yake irin wannan da gangan ya ɗauko kansa jidali, Allah kiyaye. Shi yasa ba manzo Allah ya ce, ko wance Allah yake faɗin, wahfazu aymanakum, sai ku dinga kiyaye rantsuwoyinku. Rantsuwa ma ba ta zama dole ba, sai dai abu na taukidi, barin ƙarfafa abin nan tabbatar. Wasu da yawa su kawo rantsuwar ba su biya yi ba, kai magana ce gaskiya. In za ka yadda ka yadda, ba za ka ce ai ba gaskiya faɗa, tun da ka ji ya ce gaskiya ba da gaskiya yake ba, to me kake so ya ce ma? Ai gaskiyar kenan da ya ce gaskiya da gasken gaske kenan. Idan zai taukidin ne ya ƙarfafa awa abin ko kuma ya kafe abinsa, shi wallahi. Tunda ai wurare da yawa ai Allah yana faɗa haka dan ƙarfafawar kuma sai ka ji manzo Allah yana ƙarfafawa, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Wa kenan? Allah kenan. Yawwa, masha Allah. To dan haka Allah yana da wannan damar, amma mu da wannan damar, mu muna da dokoki a kanmu na dole in za mu rantse to sai dai faran zuwa da Allah da ya ce innal insana lafi khusr, lallai mutum ba wani ba, ɗan adam, mutane, to ɗan adam nan lafi khusr yana cikin hasara. Mutum yana cikin hasara. Hasara ga wani can da kuɗi, jiya ya sai wata tafkekiyar motar da nuna ta ake babu irinta, shi ma hasararren ne. Eh, ga wani ya gama wani ƙaton gida, shirgin gida, ya haɗa gaba da baya na layi, damansa da hauninsa, saboda haka duk ya riga ya haɗe gaba ɗaya. Shi ma na cikin hasara? Eh, yana cikin hasara. Ga wani can an bashi mulki, an bashi matsayi, an bashi kowace irin damar da za a bashi, shi fa yana cikin hasara. Wannan Allah ne ya faɗa. Saboda haka kowa da kowa yana cikin hasara, amma face sai togace yadda Allah ya kawo, sai ce illal ladina amanu. Akwai wasu abubuwa guda huɗu, wanda ya dace da wannan abun guda huɗu to shi ban da shi, an fitar da shi, ko da bai da ko sisi, ko da wannan geran da masarar da shinkafar sun hana shi zaman ko rawan gaban hantsi, sun hana shi ya ji daɗi, sun hana shi ya huta, sun hana shi ya more. Sun san ku yanzu dama duk talaka yana cikin wannan tsitsina, ba daɗi ba daɗaɗawa. Wallahi malam, ran mutane na ɓaci, amma har so ake a saba mutane bayan da ka iya kawai shikenan. Bai da shi ya fito ya miƙa ya ce Allah zai sauƙi, Allah ya kawo mana shi, iya abin da zai iya kenan. To ba zai iya cewa komai ba shi kuma ya zai yi kullum rarrashin sa ake shi ba da ba shi, kai haƙuri, kai haƙuri. Malam, mutane sun koma wai dosar awara fa. Mutum wai zai gani wai ya ce ya sai dosar awara, me za ta yi maka? Mutane na rayuwa da wannan awarar. Awara, ka zo ka sai awara, ita za ka ci kuma ka sha ruwa kuma ya haƙura ya tafi nema. Fi sabilillahi. Ta fi zama abin da yanzu za ta ɗaure cikin kuma dandanan shi kenan. Ya ƙoshi bai ƙoshi ba. Ba wai babu, akwai masu ci na kwaɗayi. Tunda yanzu shi ma an ka ga yanzu mutum ya ci abin nan awara, ai watakila bai da kuɗin balangu ko kwa ko na tsire. Amma ai ka ga maiƙon ba ɗaya ba ne, kulin ba ɗaya ba ne, ɗanɗanon ai da bambanci ko? Yawwa, amma yana da kuɗin balangu, ai shi ba za ka gan shi a nan ba. To balangun da za ka tafi yanzu sai ka sa 500 za ka ɗan ji dama dama. Ga awarar da idan ka ba da 50 ko 100 watakila ko? Wanne ya kamata yanzu ya saya ya tanadin kuma an jima da gobe? Bai dole ya saya awara. Gani? Wallahi malam wahalar kuma kullum ba a waigowa wai me yake faruwa ne ne? Abin da ake ta je sai a ce a haƙuri haƙuri. Irin wannan haƙurin ne fa ka shekara 8 ana ta ba mutane a baya ko? Da an motsa ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, an kusa za ku fita, za a fita. Har sai da aka ƙare 8 aka yi talabto bashi ana lafta mutane. Har mutane ba su fahimta ba, dalar ta ta tsalle ta tashi, wallahi duk ba a gane ba. Aka ce boda, aka ce tsaro, aka ce wane ne, to duk gaba ɗaya ba abin da ya mana magani shekara 8. To yanzu ma an shekara 1 ku yi haƙuri, an kusa fita. Jiya ko shekaran jiya shi ma yana jin wani ya ce ku daure a ƙara ba da shekara 1. Nan da shekara ɗayan aka ba shugaban ƙasa, insha Allahu za a yi mamaki abin da zai faru. Allah ya sauwaƙe ko kuwa? Ato, wannan haƙurin dai ba dai za mu ce a daina ba. Amma dai ku ji tsoron Allah.
Allah ku ji tsoron Allah. Ko yanzu wannan mutum maganar yajin aikin ma'aikata da ƙoƙarinsa na ƙara albashi da maganarsa na ƙarin kuɗin wuta, su ne maganganu guda biyu ko? To ba wanda ba zai ci kara ƙara albashi ba, saboda yanzu tsawon lokacin da aka ɗauka ɗin nan, wallahi albashin ma'aikaci akwai wanda wallahi baya wuce masa kwana 3. Kwana 3 ya mutum da iyali da komai, yanzu zaka zo kada maganar ka bashi mafi ƙarancin albashi naira 30,000, zai da wata 30,000. 30,000 me za ta yi masa? A kwana 3 ta gama yawo, wani a kwana 5 ta gama yawo. Ba wanda zai gaya maka ya ce yanzu ya ci sati 2 yana cin albashinsa. To kun ga magana ta gaskiya, a ƙara masa albashi wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne? Kun ga daidai ne. To amma inda matsala kuma take, ana ƙara albashi sai kuma kaya da sai su motsa, sai ya zama na ƙarin shi kuma bai da wani amfani, bai da wani amfani. Kai ma'aikaci kana murna, ai an ƙara mun, ai yanzu albashi na ma kaza da kaza. To amma kuma ka je sayan kaya an ninka maka. Saboda haka dai kamar dai gidan jiyan, yanda yanzu idan 100,000 aka baka mafi ƙarancin albashi, to daidai yake da wannan 30,000 ɗin da da ake baka. Shi yasa a shawarce da su waɗannan yan kwadagon za su gane, wallahi yaƙi za su yi da wannan masifar a ta ɗaga farashi kamar hauka. Gwamnati dole ta zo ta yi wani abu. Kuɗin da take ta ajiyewa ɗin na raran man fetur da take tsiraru ne, mu kuma yanzu muka gano in gaba ɗayan mu ne muke mora, kuma aka ƙi ajiye, yanzu a dawo kan na gaba ɗaya. Ta lafto kayan abincin muna, ita tana da damar da za ta siyo, ta zo ta rabar da shi, ta sa farashinta, ta ce babu ƙari. Waye zai ja da ita? Ai ba wanda ya kai ta ƙarfi. Wani ya ce yanzu ban da ƙasa irin tamu, shekara da shekaru an kasa gyara refinery, gidan man da za a tayar, amma ga wani mutum ƙwaya ɗaya shine mai kuɗi, ya zo yanzu ya yi refinery, kuma yanzu ya fara ba da man, kuma yana sauƙaƙa diesel ɗin nan da ya ɗan sauka, abin nan iskar gas ɗin nan, duk kowai saboda Dangote ya zo ya buɗe refinery. To dala Dangote da gwamnati, waye fi kuɗi? Wa ke da ƙarfin kuɗi? Ashe kun ga kawai ƙin yi aka yi kenan. Ashe da yanda za a yi mutane su samu sauƙi, ku sauƙaƙa mutane ba. Kuma haka zai zo ku duba ku gani, tun corona yake ta ɗiban biredi ana ta rabawa, ana ta raba, ana ta raba tsakani da Allah. Da azumin nan ya zo, abincinsa sai na gwamnati daɗi, ko ba haka ba ne? Har Allah Allah yake, ina na Dangote yake, ina na Abdu Sama da yake, in ka ci wannan lafiya lau. Zo haka ɗanyen abincin suka zo suka yi ta babba da shi. Amma ita gwamnati ta ce ta ba da palliative, ta ba da wane ne, amma daga liman da na'ibin liman da ladan da mamu da kowa da gefen masallaci, wallahi ba za ka ga mutum ƙwaya ɗaya wanda zai ce maka ko an ba shi wani wai buhun shinkafa ko an ba shi wani abu na tallafi. Babu, babu. To wannan abin da kuke yaƙi da shi, kar ku ƙi ɗin, ku ci gaba. Allah ya sa a ƙara albashi, amma wallahi ƙara albashi ba zai muku amfani ba in dai ba ku zo kun tare kun yaƙi da tashin farashi ba. Ita gwamnatin ku zauna da ita, ku nuna mata magana ta gaskiya, ba iyakanku ba ne, kuna yi don kowa da kowa, kuna yi don kowa da kowa. Ku taimaka shi talaka, saboda in ba haka ba, shi yanzu talaka ma idan an zo yanzu aka ƙara muku albashi, shi dama a wahale yake, shi bai da albashi, kuma yanzu an zo farashi ya sake ɗaga ya sama, a ƙarshe mai zai faru? Talaka za a sake zindumawa a cikin bala'i da masifa. Wannan shine abin da kullum yake faruwa. Wallahi talaka baya jin daɗin mulki gaba ɗaya, wallahi bai san shi ba, baya san. A gani ga masifar bala'in ruwan nan malam da yake ta damun mutane. Ruwa a ce maka jarka 200, jarka 150, fi sabilillahi, inda zaka samu dama dama shine wanda zaka samu fa ana sayowa 100, kuma kan ka samu da ƙyar wannan ɗan ɗarin ko ɗan 80 da ƙyar zaka samu, ko kuma zaka sha shi zartsi gaba ɗayan sa yake da shi. Gani wannan abin ya shafi sama da ƙasa da ko'ina. Ku ji tsoron Allah. Ana ta gaya muku gaskiya kullum. In ka san ba za ka iya ba, wallahi gara ka tattara ka bari, wallahi ka bari. Da haka a samu. Shi yasa su ƙasashen duniya malam sai su burge ka, kuma wasu ƙasashen ma ba ƙasashen musulmi ba, amma mutum zai ga wallahi ba zai iya ba, ko al'ummar tana wahala, ko kuma ga wani abu da ake ta sai ya sauri sai ya sallama ya ce kun ga ni fa ba zan iya ba, ko yau an kashe muku al'umma ku, ni ba zan iya ba. Amma Najeriya kullum malam sai an kisan kai. Yanzu kwanan nan fa ake nuno a ɗaya ɗan ta'addan nan a Nijar, aka ce an kama shi da shi da mutum 60. Kun ga kuma kawai sai ga Bello Turji Ya zo suna tunƙaho, suna nuna shi wannan wai Baleri yake ko? Baleri. Suna nuna shi suna cewa to wallahi ba a kama shi ba. Gashi a tsaye. Da muna ta murna, oh, an rage mugun iri malam. Ashe ba wanda aka rage. Su wallahi gashi nan sun nuna shi a bidiyo sun ce gashi. Kuma gasa duk a zagaye. Kuma suna faɗa suka ce talaka kuke cutarwa. Ku ta kama talaka kuna cewa mu da mu kuke. To yanzu wannan mutanen nawa suke saboda Allah? Nawa suke mutanen da ba training? In tattalin arziki ne naku ya fi nasu. In makamai ne naku ya fi nasu. Sannan yawan ku ya fi nasu. Ya za su gagare ku? Ta ina? Ba ku shirya ba. Amma in dai an shirya, ba a ce ba a ƙoƙari ba, ana ƙoƙari, saboda yau idan jami'an tsaro wallahi za su ajiye makamansu koma, wallahi gaba ɗaya komai sai ta barbare ya lalace. Kun gani? Amma dai da matsala dai, wannan matsalar ya kamata a dube ta, saboda ana ta samun harkar rashin tsaron nan, abin yana daɗa faɗi, ko matsalar tana ta daɗa ƙaruwa, masifar ƙaruwa take. To in abin nan ya ci gaba nan gaba, wallahi zai zama na cewa an karya komai da komai. Yunwa ba ta jin zance, yunwa ba ta san nasiha ba, yunwa ba ta fahimtar bindiga. Don haka kawai maganar gaskiya a gyara, a gyara shine mafi a'ala, shine kuma daidai, shine kuma abin da ya fi. Allah ya kyauta. To Allah ya ce innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin hasara. Kowanne da yana cikin hasara face sai waɗanda suka riƙe ababai guda huɗu. Waɗanne ne? Ta illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani. Shi kwa imani tasdiqun bil lisani ko abin nan, menene? Qawlun bil lisani ne wa tasdiqan bil qalbi wal amal bil jawarih. Su ne guda uku. Abu na farko, harshen ya furta. Na biyu, zuciyar ta gaskata. Na uku, gabanka su aikata. Ka yunkura ka zama mai faɗar kalmar nan ta la ilaha illallah, ka shaida ba wanda za ka bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka shaida wannan. Sannan zuciyar ta tabbatar da haka. Wannan ita ce aqidar. Aqidar ka ita ce aqidar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sannan aikin ga wannan abin da kalmar la ilaha illallah take nema, ta ce ka tafi ka je ka yi sallah, ta ce ka yi azumi, lokacin zakka ya kana da kuɗi ka ɗebi zakka ka bayar. Nan ma kuma masu arzikin gashi, mutum ka je ka sai kayan gonan mutane ka zo kawai ka zo ka lafke. Ina dala ta ƙaru a cinikin gero ko menene? Yanzu kun ga a kwanan nan kawai kullum ba aka waye gari fa, farashin safe daban, na rana daban, na yamma daban, haka ake kawai. Yanzu shi abin nan dawar ita me ya kai dawa yanzu a ce buhunta ya tafi 80,000 ne ko dubu nan, masara 85,000. Duk da dai muna ci, kaji na ci, san abincinmu ne mu bi mu da kaji. An zo kawai ana ta ƙara kuɗi ba gaira babu dalili. Kuma sai kun tsoraci Allah, in ba ka ba dai kuɗin ka ƙarewa za su yi, amma ba su ƙare ba. Wannan addu'ar da kake tunanin za ka samu ta mara ƙarfi, ta talaka, don ka zauna lafiya, don ka miƙe kafa, don ka ji daɗi, wallahi ba za ka same ta ba. Ai wayo ya san naki ko? Yawwa, ka zo kana gallaza mutane, kana fito da dan wani abu kana raba musu, ai ba wannan suke so ba. Ka sauƙaƙa musu, kai musu rage. Kullum a gaya muku rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza shara, amma ko a kunnensa ko in ya je ya ji a wofi. Manzo Allah ne fa da kansa bai wannan addu'ar ba, amma zai gaya maka shi yana son manzo Allah, amma kuma aikin da annabi yake so ai kuma ya gagare shi. Yana sa annabi ka bar tafarkinsa, kai abin da ya kamata. Shi Allah ya ji kan mutumin da a cikin a cinikinsa ko a sayarwarsa ko a sayarwarsa ko a saye ko a sayarwa, Allah ya masa rahama. Kuma ba yanda za a yi tausayi ya shigo ko menene, wallahi sai ya ƙawata wannan abu. In an cire shi kuwa sai dai ya turbashe wannan abu. To Allah sauke. To ku ba ku san wahala kuke sha ba saboda mai tsanantawa mutanen da kuke ta yi. Kuma Allah ya sa ku gyara, Allah ya kyauta. To wanda ya imani shi ya sha. Abu na biyu, wa amilu salihat, sai aiki na gari. Aiki na gari kuwa duk wani aiki wanda ake magana cikin kwanakin nan guda 10, Wanda aka ce al'amalu salih, aiki nagari, ahabbu ila Allah, wanda shine mafi soyuwa a wajen Allah daga duk sauran kwanakin da ake yi a rayuwar nan. Wannan kwana 10 daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 10 ga watan Zulhijja, watan da alhazai suke gudanar da aikace-aikacensu a ciki, watan da a ciki akwai tsayuwar Arfa kuma akwai azumin Arfa, watan da Allah da kansa saboda haka ya rantsuwa da waɗannan kwanaki guda 10. Wannan aka ce duk aikin alheri, wani ka yi da baki, wani ka yi da gangar jiki, wani ma tausaya wani za ka yi kawai, wani ka fita ka yi masa murmushi kaɗai, wannan ka yi alhamdulillah. Ka ture abin da zai cuci mutane, ka kame daga abin da zai cutar da mutane, kai kanka bakinka ka tsare shi, kar ya zagi kowa, kar ya aibata kowa, kar ya kowa kazabi, kar ya kowa sharri. Wannan yayi. Ballantana kuma ina sa faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. Duka bar waɗannan kalmomin da manzo Allah ya ce kalmatani khafifatani ala lisani thaqilatan fil mizan habibatani lir Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ga kalmomi ne guda biyu sauƙaƙa a harasa, masu nauyi akan ma'auni, ababen soyuwa a wajen Allah. Kawai kana tafiya kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan za ta tara ma alheri mai yawa. Lokaci na kabbar bari, amma kabbaran ma shiru kake ji, ko a masallacin ko a hanya ko a mota ko a kasuwa ba a yi. Waɗannan kwanakin su ake dinga kabbar bari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A yawaita wannan ko da yaushe, ai tai ai tai. Amma dai ina muka bar wannan alkhairan? Duk mun wazar. Allah ya shirye da mu. Dan haka mu dage mai tai, Allah zai ma mu lada kuma Allah zai taimake mu insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu na da rabo. Saboda kwanakin ba za su tsaya ba, guduwa za su. Nan da ɗan lokaci kaɗan wallahi za ka nemi sun tafi, shikenan. Kana ganin da saura da saura da saura, ce ka kula ka kula. To wannan aiki na gari, al'amalu salih, aiki na gari, to yakan taimaki mutum ko kuma ya raba mutum da hasarar rayuwa inda ka tsaya kana aiki na gari. Yanzu duk talaka wannan abin ba shi ya kamata kai kuma ka riƙe ma talaka. Saboda gyaran dai duk irin nau'in kyamarar da ka saka yanzu ka saita bari ka hango wai ta ina gyaran nan zai zo. Ai tunanin talaka ya kure ko? To ga abin da zaka hango kawai, illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shikenan. Kai wannan kai kana da mafita, kai wannan zaka tsira, kai wannan wallahi ka sha. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kaje ka ji tsoron Allah, ka sha mamaki, ka sha mamaki. Ko jiya sai da na ji wani nan wajen Sakkwata ne a Illela ya tsinci kuɗi da gwalagwalai, an ce wallahi za su kai miliyan 30, kuma wai fa daga neman garau-garau yake, kuma ya ɗauka kuma ya kai wa mai su ya bashi miliyan 30 mala. Ai kun ga alhamdulillah, wannan mai kana'a ne, wannan mai imani ne, wannan mai tsoron Allah ne, wannan zai ga kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Haka yanzu ina jin tsakanin mutum ɗaya ko biyu ai sun tafi aikin haji, waɗanda suka tsinci kuɗi suka dawo da su, amma an ba su kyautar kujerar aikin haji. Saboda haka wannan baya sa ya ce a kai wallahi wa man taraka bati siddan fa huwa jahilun. Wai duk wanda ya ga bati ya ga banza ya bari, wai jahili ne shi. In ji waye? Wa ya gaya maka? Ai na ka samu wannan? Wannan ba nasi ba ne, shedan ne mana. A gani? Ce wai shedan. Ai har ma sai da ya ce din wai shi wai shedan wai mai menene? Akwai abin da wai shedan la yarudda alkhaira illa shaytan. Duk wai inda kaga wai mutum ya mai da alheri to wai shedan ne shi. Wai shedan ya ba mai da alheri, wallahi ba alheri ba ne. Ka tsinci kayan mutane mai su hankalinsa ya tashi, baka san iya tsananin lokacin da ya ɗauka yana nema ba. Kuma sannan a yanzu da lokacin ya zo masa a haka, kila kuɗin ma ba nasa ba, ai kuɗin da wani ne. To amma yanzu ya zo shi kenan, shi ya tattare ya zo ya cinye kuɗin jama'a, ko kuma a ya yi rubda ciki a kansu. Wannan ba zai taimake ka ba. Saboda haka shi talaka kawai ya ci gaba da dagewa, ya ci gaba da kulawa, ya ci gaba da tsayawa, ya ci gaba da ƙoƙari wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka zama mai tsantseni, amma ga talauci ga girman kai, ga talauci ga zina, ga talauci Ga sakin layi, ga talauci, ga ƙin bin Allah. To kuma da wanne zaka ji? Ai baka sai wa kanka mafita ba. Kawai yanzu sai dai a sake dukan kanka tsaya nan inda kake, in ka ji gudumar ta yawa kuma shikenan. Sai ka shi da kansa yana cewa shi wallahi mutuwan ma yake nema. Saboda bala'i ya bala'i. Allah sauwaka. Allah ya malam. Abin ba daɗi, ba daɗi. To don haka waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sannan wata wasau bil haqq, suka yi wasici da gaskiya. Malamai suka ce wasici da gaskiya a nan abin da yake nufi shine suka yi umarni suka yi hani. Wannan lokacin namu shine abin da ya zama mana wajibi. Wallahi duk sanda kaga cewar mutane ba su alheri, to ka raɓe su, ka shawarce su, ka nuna musu, ka haska musu. Ko me za a ce a ce da kai. Amma gaya musu su yi gaskiya, su yi daidai. Sannan ba sa abin alheri, yi ƙoƙarin ka tallafo su, a gyara su, a saita su, a nuna musu daidai, a nuna musu ga abin da ya fi zama alkhairi wanda ya kamata su yi. Wallahi wannan ita ce kadai mafita. Allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wannan tawasaw bil haqqin, wasici da gaskiya ɗin nan, malamai suka ce shine can inda Allah ya magana, ya bunayya aqimus sala wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ya kai dana, ka tsayar da sallah, kai umarni da kyakkyawan aiki, kuma kai hani da mummunan aiki. Sannan wata waso bis sabr, da wanda yake wasici da haƙuri. Ce to tunda waccan maganar ta zo, ka wa'azantar, ka yi umarni, ka yi hani, to kuma sai kai haƙuri, kamar yadda shi Luqman al-Hakim ya gaya wa ɗansa, wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al-umur. Ka yi haƙuri akan duk abin da zai same ka, wanda yana da cikin manyan manyan al'amura. Don ba za ka zo ka ce za ka yi wa'azi ka zauna lafiya, wannan ba zai yiwu ba. To akwai maganganu da yawa na malamai, ga maganar Imam Shafi'i da sauran bayanin da ya kamata ya zo akan ita wannan, me yake da suna, wannan suratul asr din, amma kuma lokaci ya riga ya ƙure mana. Da haka za mu bari insha Allah idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, to sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.